Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. A ranar Juma'a ne Amurka ta zargi Iran da hannu a hararen da 'yan tawayen Houthi na Yaman suka kai kan jiragen ruwa na kasuwanci, tare da ƙara zage damtse a daidai lokacin da Amurka ke la'akari da ɗaukar tsatsauran matakai da suka haɗa da yiwuwar amfani da ƙarfi. Fadar White House ta fito fili ta bayar da bayanan leƙen asirin Amurka yayin da 'yan tawayen Yemen da ke alaƙa da Iran ke ci gaba da kai hare-haren jiragen ruwa da suka ce suna goyon bayan Falastinawa a zirin Gaza. Inda Isra'ila ke fafata da mayaƙan Hamas, waɗanda ƙasashen yamma suka ayyana a matsayin ƙungiyar ta'adda. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce Tehran ta samar da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami ga Houthi da kuma bayanan sirri. 'Yan Houthi da ke riƙe da yankuna da dama na ƙasar Laraba mafi talauci da suka haɗa da Sana'a, babban birnin ƙasar, sun ƙaddamar da hare-haren jiragen marasa matuƙa guda 100 da makamai masu linzami akan jiragen ruwa na kasuwanci 10, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon. A ɗaya ɓangaren kuma, bayan shafa kwanaki ana tattauna mai tsanani kan batun dakatar da faɗa tare da samar da kayan agaji zuwa zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, Amurka bata hau kan kujerar naƙi ba a ranar Juma'a kan wani ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda kwamitin mai ƙasashe 15 suka amince da shi. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta faɗi cewa a yau wannan majalisar ta yi kira da ɗauki matakan gaggawa don ba da damar kai ɗaukin gaggawa cikin aminci ba tare da wata matsala ba, da kuma faɗaɗa ayyukan jin kai da samar da yanayi mai ɗaurewa na dakatar da tashe-tashen hankulan. Ta ce dole ne a gaggauta sakin waɗanda aka garkuwa da su, kuma dole ne Isra'ila da Hamas sun mutunta dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. A jiya Juma'a ne ƙasar Congo ta fitar da wasu sakamakon wuri na babban zaɓen ƙasar bayan tsawaita ranar zaɓen da ba a shirya ba, lamarin da ya sa wasu 'yan takarar jam'iyyar adawa suka yi kukan magudi tare da yin kira da a soke zaɓen. Sakamakon wucin gadi na dubun dubatan masu kada ƙuri'a a cikin 'yan gudun hijirar Congo ya nuna cewa shugaba Felix Tshisekedi ne ke kan gaba akan masu hamayya da shi. Hukumar zaɓen ƙasar ta CENI ta ce za a fara fitar da sakamakon zaɓen da aka kada a ƙasar Congo. Ta samu rijistar kimanin mutane miliyan 44 daga ranar Asabar. A wani taron manema labarai a Kinshasa, babban birnin ƙasar, shugaban hukumar zaɓen CENI Davis Kadima ya sake yin watsi da sukar da 'yan adawa da masu sa ido masu zaman kansu ke yi na cewa tsawaita kada ƙuri'ar ya kasance cikin rudani da rashin gaskiya. Zaɓukan da kan janyo cece-kuce sukan haifar da tarzoma a ƙasar ta biyu mafi girma a Afirka, wadda kuma ita ce ƙasa ta uku a duniya wajen samar da tagulla, kuma ita ce kan gaba wajen samar da cobalt, wani muhimmin sashi na batirin motoci masu amfani da wutar lantarki. A yayin da dakarun 'yan adawa ƙasar Myanmar da ƙungiyoyin ƙabilu masu ɗauke da makamai ke ƙara ƙaimi wajen yaƙar gwamnatin mulkin soji, kafofin yaɗa labaran ƙasar na ci gaba da ƙoƙarin yaɗa wannan mataki. Tun a watan Oktoba, gamayyar ƙungiyoyin ƙabilu masu ɗauke da makamai a arewacin jihar Shan sun ƙwace garuruwa dama da kuma ɗaruruwan ofisoshin sojoji. Masu lura al'amura da yana ganin cewa wannan farmaki shine barazana mafi girma ga gwamnatin mulkin soja tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2021, inda suka ɗaure shugabannin da suka zaɓa bisa tafarkin dimokuraɗiyya tare da ɗimbin 'yan jarida da 'yan adawa. Yayin da hukumomi suka soke lasisin kusan gidajen jaridu 12 tare da kame ma'aikatan watsa labarai da yawa, 'yan jarida da yawa sun kwashe kayansu zuwa gudun hijira.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Wayo kaina, mutuwa riga ce ba ta fita.
Kulla nafsin za'iqatil mauti ayar Qur'ani ce. Duk sanda na zo kan ayar nan ni sai na ɗimauce. Rigar nan dai mutuwa da zai yi wuda na tube ta, tube ta. Wayoni kan lamarin mutuwa na tausan kaina. Ba zan manta ba dan mutuwa ta yi mun yankan ƙauna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba, da fatar an wayi gari lafiya a yau Asabar ta biyun ƙarshe a shekara ta 2023, da fatar an wayi gari lafiya. Da mai sauraro ya ji wannan waƙa ya san halin da muke ciki, kamar yadda muka alkawarta makon da ya shige, baba. Yau shirin nan ɗungurungun mun yi shi ne domin karrama tsohon abokin aikinmu, babban yayanmu, ni babban yaya, kowa ya sani da shi. Alhaji Kabiru Fagge da Allah ya yi wa rasuwa makon da ya gabata, yau mako ɗaya da kwana ɗaya kenan.
Gaskiya.
Haka yake. To, masu saurare sun yi ta aiko mana jaje, baba.
Haka.
Da waɗanda za mu iya sawa da waɗanda sun yi yawa dai, saboda haka kamar yadda muke faɗa kullum, komi kirkin ka baka gama kasuwa da gaisuwa, sabili da haka za mu takaita shi ga wakilanmu da abokan aiki da shi shugaban sashen Hausa da kuma iyalan shi marigayi. Haka yake. To, kamar dai yadda masu saurare suka sani, shi marigayi Alhaji Kabiru Fagge na ɗaya daga cikin ma'aikatan sashen Hausa na farko, kuma kusan sai ka ce shi ne na biyun ƙarshe da ya rage da rai. Domin daga cikin ma'aikatan sashen Hausa na farko duka Allah ya masu cikawa. Sai tsohon ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin sashen Hausa, wani Baturi, shine kaɗai yake da rai a halin yanzu.
Allah sarki, wato wanda suka faro tun shekara 1979.
Haka, babu wanda ya rage da ko waɗanda suka faro a daɗin ko kuma haka dai. To, bari mu fara da waɗannan saƙonni, baba, da muka samu daga hannun su wakilanmu da suke a Najeriya.
Salamu alaikum, Malama Grace. Gaskiya yana mika alhina game da mutuwan Alhaji Kabiru Fagge, wanda shine mutum na farko da lokacin da yana MC shekaru 17 kenan zai fara ɗaukar labari na ya sa a Voice of America, wato Muryar Amurka, lokacin da aka ɗauke ni aiki a wasan wakili a nan jihar Borno da Yobe. Gaskiya muna mika alhini, kuma Allah Ubangiji ya cikin Alhaji Kabiru Usman Fage. Mun gode ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce game da rasuwar Alhaji Kabiru Usman Fage sai dai mu mishi addu'a da kuma fatan aljanna. Kamar da aka sani, Alhaji Kabiru Fagge tsohon ma'aikaci ne na VOA, kuma na ɗaya daga cikin tsaffin ma'aikata ko wakilai na Muryar Amurka wanda na tarar da Alhaji Kabiru Fagge a lokacin da na fara aiki a sashen Hausa na Muryar Amurka a shekarar 1993. Saboda Alhaji Kabiru Fagge uba ne ma gare mu, ba wai kawai abokin aiki ba. Kuma a wancan lokaci zan iya tunawa da irin shawarwari da yake bani da shi da sauran magabata irin su marigayi Alhaji Lawal Sallo Jibiya da marigayi shugaban sashen Hausa na wancan lokaci, wato Malam Steve Lucas, haka kuma da shi shugaba na yanzu Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto. Allah ya ji kansa ya rahamshe sa, Allah ya baiwa iyalai da sauran abokan aiki da 'yan uwa haƙurin wannan babban rashi da aka yi.
Malama Grace, sunana Ado Abdullahi Hazat, ɗaya daga cikin abokan aiki na marigayi Kabiru Usman Fage. Kabiru Usman Fage mutum ne mai sauƙin kai wanda baya son tashin hankali, mai haƙuri.
Mai ba da dariya. Mun yi aiki da shi a NTA, kuma mun yi aiki da shi a VOA a lokacin da nake wakilin su a nan Bauchi. Mun yi aiki, mun kuma yi karatu da shi a Ingila a wani course da muka yi a Viz News International School. Ina mana mai ta'aziyya rasuwar Alhaji Kabiru Usman Fage. Ina wa iyalinsa baki ɗaya ta'aziyar rashin Kabiru Usman Fage. Allah jikan shi da rahama, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta.
Farko dai ni Nasiru Adamu El Hikaya zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi babban rashin wannan dattijo dan jarida wanda in yana gabatar da shirye-shirye to irinsa ne za mu ce kamar ka bar rediyon ka yana aiki dare da rana ne. Alhaji Kabiru Fagge babu shakka ya yi tasiri ainu a duba yadda ya bar aikin nan na VOA ya ritaya shekara ta 2014, amma mutane ba su daina tambayar labarinsa ba, dan yana cikin wayanda aka fi ma tambaya ta labarinsa. Wai ina Alhaji Kabiru Fagge shiga ne? Sai in ce yana nan a Amurka, yana nan. Kuma abin da zan ma fi tunawa da shi shine shirye-shiryensa da ya gabatar tun lokacin da na fara aiki a nan Muryar Amurka a matsayin wakili, wato kamar shirin nan na Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, shirin Musulunci Tushen Rayuwa, da ma wani shiri da ya yi, ina ga shirin bai daɗe ba, Wani Gari Ya Waye. To duk waɗannan shirye-shirye na aika rahotanni da yawa waɗanda aka yi amfani da su a cikin waɗannan shirye-shiryen. Kuma ba shakka Alhaji Kabiru yana ɗaya daga cikin mutane da zan ce mun yi hulɗa da su sosai, ta yadda kusan zan ce ba mu taɓa samun saɓanin fahimta kan wani aiki da na yi ko kan wani aiki da ya sani na yi a nan Muryar Amurka ba. Kuma a lokacin Alhaji Kabiru da yake ya sani da Sale Shehu Ashaka, in zai tambaya yakan ya laƙaba wa Sale Shehu Ashaka suna Sale Breaking News. Wato in ka ji labarin da zai baka wani labari ne da aka yi shi yanzu yanzu. Akwai wata shekara da ya zo Najeriya, ita ce ma zan ce daga wannan zuwan da ya yi sai lokacin da ya ajiye aiki ya zo kamar zai zauna, Allah bai yi zama a nan Kano ba, ya sake komawa Amurka. Ya bugo min waya ya ce yana son in ya zo filin jirgin sama na nan Abuja yana so ya gama abubuwansa nan take don zai wuce Kano ne daga nan. Don haka da zo na tabbatar an yi magana an bincika kayansa akan lokaci ya samu ya wuce. To kawai sai muka shirya muka tafi. A nan ne na samu muka gaisa sosai, sai na gane ma abin da kawai yake nufi irin abun nan ne na dattawa. Na zo ne mu gaisa mu gana gaba da gaba mu sada zumunci. Allah shi ne kawai. Da lokacin ma na zo na samu mutane da yawa sun gane shi, sun zo ana ta ɗaukar hoto, ana ta murna, ana abun da ba a cewa komai sai alheri kawai da aka sada a wannan lokacin. Allah ya saka masa da alheri.
To marigayi Alhaji Kabiru Fagge mutumin kirki ne, dattijo mai fara'a, mai ban dariya, kuma duk wanda ya mu'amala da shi zaka ji ya yaba masa. Na san shi tun yana principal editor a NTA Kano, ni kuma na NTA Kaduna, sanda wani aiki ya kai ni can. Sannan kuma lokacin da na nemi komawa da aiki a NTA Kano daga Kaduna, da irin shawarwarin da ya bani na ji daɗi. To a lokacin kuma da ya zo ya sami aiki da Muryar Amurka, sai zumuncinmu ya ƙaru, musamman kuma lokacin ma da na je Amurka ɗin. A wannan lokacin mun zauna an yi mutunci, an zauna an ji daɗin harkoki yau da kullum har na baro can ya guda min mutunci ƙwarai. Kuma a matsayin shi na shugabana, edita ɗina, duk yadda za ku yi wani mu'amala na batun aiki na wane ne cike za ka ji shi da mutuntaka, ma'ana yana baka darajar ka na ma'aikaci ƙarami ƙasa da shi. To wannan amince an yi babban rashin ɗan uwa, abokin aiki, shugaba. Allah ya ji kanshi, ya rahamshe shi, ya sa ya huta. Sani Sha'ibu.
Wanda yake
To Allah ya ji kan babban yaya. Mun kuma hira da iyalin shi.
Wato shi dai baba malami ne mai son karatu da rubutu da koyarwa.
Ba yadda mutum zai yi mu'amala da shi ba tare da ya ɗauki darasi ba. Ya ba wa ilimi muhimmanci sosai, ba bambancin ilimin boko da na addini, domin dogaro da kai. Ɗaya daga cikin darasin da na koya daga mahaifina kuma malamina kuma babban abokina shine darasin yin abu domin Allah ba domin mutane ba, da kuma bin ƙa'ida. Baba shi mutum ne wanda duk abin da ya sa a gaba da niyyar zai to zai tsaya a kan shi domin ya kare gaskiya kuma ya bi mishi haƙƙin shi. Baya son ja'in ja da cece kuce da duk abin da zai tada zaune tsaye. Baba baya magana kai tsaye sai ya bincika, ya nutsu da samun yadda zai fidda magana domin a fahimce shi, a gane dalla-dalla kuma a amfana. Shi a matsayin malami ne, a koda yaushe rayuwar shi ta kasance cikin mai koyarwa a kullum. Sai dai idan mutum bai yi niyyar koyo ba, ba mai magana ba ne. Amma idan har ya yi magana, to da akwai abin koyo da ɗauka a ciki. Amma fa kuma ba shi da tilasta wa mutum, ba abin da zai hana shi mu'amala da mutum idan ya ba shi shawara kuma bai ɗauka ba. Ba shi da riko kwata-kwata, duk abin da zai yi sai ya duba yadda wannan abin zai amfani mutum. Na biyu da na koya a gare shi shine muhimmancin magidanci da abin da ya kamata a matsayina na 'ya mace da ya kamata na duba a namiji wajen aure. Baba ya koya mana da baki kuma ya nuna mana a zahiri yadda suka yi rayuwar shi da mahaifiyarmu, cewa duk wani ɗan adam mutum ne, ba wani wanda ya fi wani, ba gwagwarmayar tsakanin ƙarfin mace da na namiji. Kowa na da haƙƙi, ba duka ba zagi. Ya nuna mana babban abin dubawa ga namiji a wajen namiji shine namijin da ke tsoron Allah. Ya ce domin duk wani namiji da ke tsoron Allah, to zai ji tsoron saba mishi. Ya nuna mana muhimmancin dogaro da kai domin kada a wulaƙanta mu. A lokacin da ya zo Amurka, ba abin da ba a faɗa ba game da kawo iyalin shi, musamman ma 'ya'ya matan shi, ƙasar Turai da ake ganin ba al'ada kuma ba addini. Amma alhamdulillah, baba mai hangen nesa ne, ya toshe kunnen shi, ya taho da iyalan shi. Ba abin da za mu ce illa alhamdulillah. Ya ba mu kayan aikin da za mu iya kula da kanmu da iyalanmu da ma al'umma baki ɗaya. Wannan ma kaɗai ba ƙaramin ɗaukar mataki ya ɗauka ba. Ya toshe kunnen shi, ya nemi addu'ar marigayiya mahaifiyar shi, ya yi gaba. Alhamdulillah kawai ne tsakaninmu da shi. Mun gode wa Allah da yi bawansa mai tsoron shi ba mai tsoron bakin mutane ba. Abu na uku kuma na ƙarshe shine darasin ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi na baya-bayan nan da muka bayan mun girma. Mu ma muka fara zama magidantan kanmu, inda ya koya mana muhimmancin sanin bambancin buƙatar zuci, wato za a iya cewa abin da ake buƙata a rayuwa na needs, da kuma abin da muke so kuma muke ƙauna, za mu iya cewa wants, domin daƙile burin zuciya da kuma kare shiga hatsarin rashin gode wa Allah. Yanzu haka wannan darasin ne ɗaya daga cikin abin da muke koyawa, muke ba wa namu iyalan domin tarbiyyantar da su, musamman ma cikin wannan zamanin na social media da komai zuciya na so, komai idan mutum na kan idan abin wani. Allah ya taimaka mana, Allah ya ji kan baba, Allah ya masa rahama, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya faɗaɗa kabarinsa, Allah ya sa shi cikin mutanen da za su tashi tare da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa mu aljanna, mu da muka rage, kuma Allah ya sa mu zamo mishi sadakatul jariya. Allah ya rafu duk wanda sunan shi ko tunanin shi ya faɗo mishi a rai ya yi mishi addu'a. Allah ya sa rayuwar shi a barzak ya zama rayuwar hutawa cikin lumana da kwanciyar hankali. Alhamdulillah.
Baba, kaji abin da Jamila take faɗa a madadin iyali.
Gaskiya. Kin san akwai wata magana da Hausa ke yi, wai mace mai kamar maza.
Haka.
So ina zan iya cewa ita kanwata Jamila kusan haka take, saboda wato ran da aka yi jana'izar shi baban namu, wato tun daga inda aka sallace shi a masallaci har muka je makabarta, a kan kafarta haka take tsaye aka yi komai. Kin san nan ba kamar can wajajenmu ba, nan sun ba da dama mata suna iya su je makabarta, ko da yake suna da inda suke tsayuwa, ba lalle ba ne shi sun kare su.
Maza da mata su je. Eh, haka, haka, haka.
Wato wannan kanwatawa, wato haka ta tsaya da ita aka yi komi da sauran yan uwa da kanninta da suka tsaya aka yi komi.
Haka.
To wannan gaskiya ina jinjina mata, kuma ina addu'a Allah gyara bayan shi baban namu Alhaji Kabiru Usman Fage, kuma Allah zaunar da iyali baki ɗaya lafiya, ya ƙara musu haƙurin wannan rashi.
To amin suma amin. Shugaban sashen Hausa ya riga ya yi jaje a madadin mu duka, amma mu ma za mu kara a madadin dukkan ma'abota sashen Hausa. Muna godiya domin jaje, kuma muna addu'a Allah ya kyautata ƙarshen mu duka. Allah ya ba wannan zuriya jimirin wannan rashi, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kamar yadda muka alkawata, idan muka dawo mako mai zuwa za mu ci gaba da wannan dama da muka baku. Mun samu saƙonninku kuma buhu-buhu.
Buhu-buhu.
Mai rabo ka shiga shirin sabili da haka.
Haka yake, allurar cikin ruwa.
To yanzu a madadin Alheri ke muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Baba Yakubu Makeri.
Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan shekara lami lafiya da alheri.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku, a wuni lafiya.